A safiyar Alhamis ne aka tashi da wasu rahotanni waɗanda galibin su an nakalto su ne daga kamfanin dillacin labarai na AFP, cewa a yau Alhamis ɗinnan da safe, da misalin ƙarfe 6 na safe, wasu mahara ɗauke da miyagun makamai sun kai hari a filin jirgin saman Diori Hamani da ke Yamai na Jamhuriyar Nijar, da nufin hargitsa ƙasar tare da girgiza tsaron ƙasar, koma da nufin kifar da gwamnatin ƙasar. Mun faɗi wannan ne duba da kasancewar duk wanda zai kai hari wato wata cibiya daga cikin manyan cibiyoyi na tsaro, to ba shakka manufarsa shine na daidai cire tsaro da aminci, me ake cewa tsaro daga cire, me ake cewa da Hausa, aminci daga zukatan talaka, tare da jefa tsoro a cikin ƙasar, game da cire tsaro, aminci na tsaro a cikin ƙasar. Wannan shine target na farko na kai hare-hare a irin waɗannan manyan cibiyoyi na tsaro. Na biyu, yunƙurin juyin mulki, wanda kai hari a wannan filin jirgi, ko da a ce ba a nufaci gidan gwamnati ba, abu ne sananne masu yunƙurin juyin mulki sukan ƙwace filin jiragen sama. Farko sukan fara karya lagon cibiyoyin tsaron da za a iya kai madadi inda 'yan uwansu suke. Amma dai wannan rahoton bai ambaci cewa an yi ba ta kashi ko an yi musayar wuta a kusa da gidan gwamnati tsakanin waɗannan mahara da gwamnati ba da sojojin Nijar ba. To amma abin da ya faru a wasu ƙasashen darasi ne. Misali, abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe da aka yi juyin mulki aka kifar da gwamnati, za ka tarar da cewa masu kai harin galibi sukan faro daga wasu manyan cibiyoyin tsaro, kuma galibi inda suka fi kai hari shine filayen jiragen sama. Sai a ce sun ƙwace iko da shi, sai ka an ce sun ƙwace iko da farko ƙauyuka dai na gefe, sai kuma ka an ce an ƙwace iko da wani filin jirgin sama, an ƙwace iko da ainihin gidan talabijin wanda nan ne gurin sanarwa, daga nan gurin sai kuma a mamaye gidan gwamnati. Da hankali hankali suke tafiya. Da haka a iya kallon wannan a matsayin yunkurin juyin mulki a Nijar. Ya al'amarin ya kasance? Daidai da yadda rahotannin ke faɗi, mazauna yankunan waɗanda ke makwabtaka da gurin sun ce su dai kawai sun ji harbe-harbe, yayin da ta tabbata cewa harbe-harben sun faru ne a mashigar cikin filin jirgin, wato a bakin gate. A nan ne jami'an tsaro suka fuskanci cewa ainihin wato akwai mahara da ke tunkarowa, inda suka yi turjiya, aka yi musayar wuta tsakaninsu da maharan. An yi musayar wuta ta kimanin awanni 2. Bayan wannan musayar wuta, jami'an tsaron Nijar sun ci nasarar fatattakar waɗannan 'yan bindiga. Na daidai an kashe na kashewa, na biyu an kama wasu, kamar da wani takaitaccen bidiyo ya nuna waɗanda aka kama ɗin gasu nan a hannu, a daidai da wato bidiyon ya nuna kamar fararen hula ne ma ke damƙa su waɗannan mahara a ainihin hannun jami'an tsaro, wanda haka ke nuna cewa al'ummar Nijar suna da jajircewa kuma suna da matuƙar ƙarfin gwiwa na taimakawa gwamnatinsu. Kuma hakan ya samo asali ne daga adalcin da suke gani daga gwamnatin. Ba don gwamnatin tana kamanta adalci ba kuma ta ɗauko manufofi masu kyau da suke gani a ƙasa da kyakkyawan fata da suke mata, wataƙila da su za a daga haɗa kai ana cin amanar tsaron ƙasar. Galibi duk inda ga maciya, ba ce ko ina babu ba, amma duk inda ga maciya amanar tsaro sun yawa waɗanda suke zama informant ga 'yan ta'adda, galibi zaka tara ƙasar cike take da zalunci, ta yadda masu ba da bayanan sirrin wani lokacin abin da za a ba su saboda mummunar yunwa ta sa suke miƙa wuya, yayin da wasu ma ana zargin 'yan ta'addan suka riƙe wasunsu, wani nasu su ba su sake shi ba sai ya karɓo je guri kaza ya karɓo musu abu kaza ya kawo musu, ko sai kawo mana safaran man fetur ko makami ko makamancin haka. Wannan shi ke nuna cewa duk ƙasar da take so ta samu haɗin kan talakawanta, kamar da jami'an tsaro ke yayatawa a riƙa ba haɗin kai jami'an tsaro, to gwamnati ta taimaki talakawa wajen su zama nagari. Zaman su nagari yana da alaƙa da adalcin da ake musu da ƙoƙarin ba su cikakken aminci da ake wanda zai sa su riƙa kishin ƙasar su. To wannan shine abin da suka yi, suka taimaka wajen danka waɗanda suka kama, yayin da kuma sauran suka tsere. Jami'an tsaro na ci gaba da bibiyar waɗanda suka tsere domin tattaro su don ganin an gurfanar da su. Bari mu kalli wannan takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda aka riƙa kama 'yan ta'adda.
C'est bon. C'est bon.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, haka Allah subhanahu wataala da ikonsa ya ba jami'an tsaron Nijar nasara, suka daƙile wannan hari tare da halaka waɗannan mahara. A ga duk wanda ya dubi yadda abin ya kasance zai fahimci abubuwa guda biyu. Abu na farko shine jami'an tsaron Nijar sun samu bayanan sirri. Galibi irin wannan harin hari ne da waɗanda za su kai harin suka yi masa shiri na musamman, sukan iya ɗaukar watanni suna yi, suna iya wato kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tattaro bayanan sirri Wanda zai sa su san ta inda za su iya shiga su kai harin. To idan har harin nasu bai nasara ba, jami'an tsaro suka iya daƙile wannan harin cikin ƙanƙanin lokaci irin wannan ba tare da sun yi wata mummunar ɓanna ga su waɗannan jami'an tsaron ba, don ba a ji cewa an samu asarar rayuka na jami'an tsaron Nijar ba, duk da yake yanzu ba a ji wata sanarwa daga majiyar gwamnati ba, amma dai ga dukkan alamu ba a samu asarar rayuka da yawa ba, ko ba a samu ba kwata-kwata na jami'an tsaron Nijar. Amma rahotannin sun nuna an kashe 'yan bindiga hatta kai ga sun juya a guje, an kama wasu kamar da bidiyo ya nuna, yayin da wasu suka arce. Wannan ba zai yiwu ba galibi sai da cikakken samun bayanan sirri daga ɓangaren su jami'an Nijar ɗin cewa waɗannan 'yan ta'addan suna kawo hari, suna shirin kawo hari. Wannan kuma yana faɗaɗa cewa Nijar ta yi ci gaban da take samun cikakken bayanan sirri, tana iya samun rahotanni ta inda 'yan ta'adda ba sa zato. Ko da yake akwai abubuwa da za a iya kala, kamar alaƙar tsaronta da Rasha zai taimaka mata wajen samun bayanan sirri saboda bambancin ƙwarewa, cewa Rasha ƙasa ce wacce take babba kuma tana da hanyoyi na leƙen asiri manya-manya, akwai jami'anta na Afirka da suke so da dakaranta na Afirka da suke a cikin Nijar da sauransu. Ala iyalin ko ma dai menene, dole za a jinjina wa dakarun Nijar, su nuna ƙwarewa, su nuna sun san aikin su. Wannan shine abu na farko da ya kamata a yi la'akari da shi. Abu na biyu da ya kamata a yi la'akari da shi shine jami'an tsaron Nijar, bayan samun bayanan sirri, gwamnatin ta yi ƙoƙari, duk da dama gwamnatin soja ce, domin gwamnatin soja ba za ta zama kamar gwamnatin farar hula ba, an tanadi makamai na musamman domin ba da kariya a wannan guri. Duk da cewa wannan filin jirgi da aka hari dama dole zai samu cikakken tsaro irin wanda ba ma a taɓa zato ba. Dalili ko shine filin jirgin saman Diori Hamani filin jirgin sama ne da ba wai filin jirgin sama ne kawai na fararen hula ba, filin jirgin sama ne na soji, domin akwai sojojin jiragen yaƙin Nijar a wajen, har da cibiyar kula da wato drones, kamar yadda aka faɗa idan ya inganta abin da aka gaya mun, cibiyar sarrafa drones, jirage marasa matuƙa a cikin wato shi wannan filin jirgin na Diori Hamani. Banda nan kuma ga cibiyar AES, ƙungiyar haɗin gwiwa ta ƙasashen Sahel, Nijar, Mali, Burkina Faso, suna da cibiya ta musamman a cikin filin jirgin a sama na Diori Hamani. Wannan zai sa dole wannan filin jirgin sama zai zamanto shine wato wajen me ake cewa da Hausa, gurin da 'yan ta'adda za su riƙa ƙoƙarin ya zamanto suna hadafi, suna ƙoƙarin su ga sun karya lagon wajen ko sun ƙwace iko da wajen. Sanin hakan zai sa dole ne Nijar za ta ba gurin kula ta musamman. Na biyu, AES za su ba da kula ta musamman. In ma ba su samar da rundunar haɗaka ba kenan ta sojojinsu na Nijar da Mali, Burkina Faso a cikin wannan filin jirgi, akalla za su samar da kayayyakin yaƙi wadatattu da kayayyakin leƙen asiri bayan samar da jami'an diplomasi. Amma dole ne idan aka irin wani haɗakar sai an samu jami'an tsaro domin na haɗin gwiwa domin ba da kariya ga ɓangarorin guda, wato ba da kariya ga ita wannan tafiya. Kamar da za mu ga cewa duk ƙasashen da suke irin wannan, zaka tara inda ya zama shine cibiyar su, to fa sojojin ƙasar kusan nan ne headquarters su. Zaka ka iya cewa wannan filin jirgin sama na Diori Hamani ta yiwu nan ne cibiya ma na sojojin AES, kasancewar a nan headquarter wato ita wannan ƙungiya ta haɗin gwiwa take a cikin wannan filin jirgi na Diori Hamani. Idan duka waɗannan abubuwan da ne hasashe sun tabbata, to ba shakka wato 'yan ta'adda suna ƙoƙarin yin juyin mulki ne, ba ga Nijar kaɗai ba, ga dukkan ƙasashen da sun karya lagon wannan ƙawance, sun rusa wannan cibiya ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu, to sun ɗauko hanyar karya Mali, Burkina Faso da ita kanta Nijar. To amma kuma da taimakon Ubangiji Subhanahu wataala sun ci nasarar daƙile wannan hari, ba su yi nasara ba. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Mun da masani cewa wannan ba shine karo na farko ba. A watan Januwari mun ga cewa an kai hari a wannan filin jirgi, kuma hukumar Nijar sun tabbatar da daƙile harin tare da tabbatar da kashe mutum 20 'yan ta'adda, gami da cewa an raunata sojojinsu mutum huɗu, an raunata sojojinsu mutum huɗu, tare da nuna godiya ta musamman ga ƙasar Rasha wacce ta taimaka musu wajen daƙile harin ta'addancin. Wannan ya ƙarfafa abin da muka faɗa a baya, suna samun taimako daga Rasha, wannan yana taimaka musu wajen kuɓuta daga sharrin Turawan Yamma. Allah muku rahama, abu ne wanda yake sananne, Nijar a yanzu ƙasa ce da take fuskantar barazana, ko da yake tun a baya ta haɗu da matsalolin 'yan ta'adda. To amma irin waɗannan hare-haren bayan juyin mulkin sojin Nijar da kafo gwamnatin soji, akan wato alakanta irin waɗannan hare-haren da wasu ƙasashe da ake zargi. Misali, a wancan karin da aka yi hari a wannan filin jirgin sama, Nijar ta zargi Faransa, ta zargi Ivory Coast, ta zargi waccan ƙasar Benin, Jamhuriyar Benin, ta zargi cewa su suka haɗa mata tuggu. Sannan gabanin nan ai mun ga fitinar da ta faru, abin da ya faru a Mali, fitintunan da suka faru, abubuwa kala-kala da suka faru, har kashe menene shugaban tsaro na ƙasar. Bayan nan gurin kuma abubuwa suka biyo baya na fitintunu dai, Allah subhanahu wataala ya taimaki Mali, aka samu sauƙin fitintunu. Tun a wannan lokacin ba ku manta ba, ai wani ɗan ta'adda ya fito a bidiyo yana Nijar barazana, har ma mun yi fashin baki, mun yi tsokaci akan wannan batu. To ga dukkan alamu wannan a cikin aiwatar da wannan yunkurin ne, ko da yake har yanzu ba a tabbatar da harin cewa wata ƙungiya ce ta kauyewa, amma wasu rahotanni na cewa Wato wayancan ISIS su ne da alhaki, wa ɓangaren 'yan ta'addar BH su ke waɗanda suna da alaƙa da su su ke da alhaki, sun ikirarin cewa su ke da alhaki, amma har yanzu ba da tabbas akan wancan sashe na rahoto, shin ya inganta ko bai inganta ba. To kuma dai menene, ba shakka wannan harin in ka nazarce shi ya fi kusa da barazanar da aka wa Nijar a baya, shine lokaci an tsara za a aiwatar. Ita kuma Nijar tuni ta samu bayanan sirri ta ainihin daƙile wannan harin. To wannan yana ba da sako a fili ga 'yan ta'adda, yana ba da sako a fili ga makiya Nijar, su sani cewa Nijar ba bacci take ba, Nijar tana shiri. Wannan kuma zai ƙara farkaf da Nijar ɗin wajen ta ƙara faɗaɗa tsaronta, ta ƙara samuwa da kanta dukkan wata na'urar tsaron sararin samaniya, dukkan wata na'ura ta leƙen asiri wanda zai tabbatar mata, zai taimaka mata wajen samun bayanai na waɗanda suke shirin yi mata kutse. Abin tambaya, me ake nufi da Nijar? Me yasa ake so dole sai an kai hari Nijar? Ba komai ake nufi da Nijar ba, arzikin ƙasar. A yau da Allah zai kafar da arzikin ƙasar, zama duk wannan uranium da ake magana babu, coal babu, kaza babu, duk abin da ake tunani duka babu, ba fetur, duk wani abu da kasan za a iya cewa ƙasar tana da shi na arziki babu, shikenan ƙyale ta za su. Wataƙila masu su ce za su kai mata tallafi. To amma arzikin ƙasa ake hari. Ta wace hanya ne za a iya satar arzikin ƙasar? Ta hanyar 'yan demokuraɗiyya. An jima an ɗauki gwamman shekaru ana amfani da 'yan demokuraɗiyya ana kwashe arzikin ƙasa. Gwamnan ceto sun zo sun ceci ƙasa, suna haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Maƙiyansu daga Turai wanda suka saba satar arzikinsu sun dawo da zafi, suna so wai dolen dole sai an ƙara ba su dama sun ci gaba da satar arziki. Da wannan ne suke ganin ba za su yi nasara sai sun kawar da sojoji. Da wannan ne ya isa mu ce ya ishi darasi ga ainihin sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka da Nijar. Matsa ga su jami'an tsaron su, jami'an tsaro na ƙasashen da ke maƙwabtaka Nijar waɗanda suke mulkin demokuraɗiyya, su riƙa kula da ya'yan demokuraɗiyya su suke. Shin sun yi demokuraɗiyya bisa ka'idarta? Sun ba da zaman lafiya a cikin ƙasar? Sun ba wa talaka aminci? An samu haɓakar tattalin arziki? Idan haka ne, muna kiransu da su ƙara marawa gwamnati baya. Lallai lallai ne a ci gaba da demokuraɗiyya, saboda demokuraɗiyya 'yanci ne na farar hula. Amma idan ba haka ba ne ba, ba tsaro, ba tattalin arziki, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba ma ba wa jami'an tsaro shawara su riƙa ainihin bari 'yan siyasa suna amfani da su wajen zaluntar talakawa. Ba ina cewa su juyin mulki, ban ce wannan ba, amma ina faɗin cewa sai daina goya gwamnati baya bayan an janyo matsalar tsaro, bayan an lalata tattalin arziki, kuma su riƙa mara gwamnati baya ana amfani da su wajen ci gaba da yi wa ƙasa zagon ƙasa. Bai kamata su yi haka ba. Abin da ya kamata su yi, su tsaya su faɗaɗa tunaninsu, su yi abin da ya dace domin ƙasa ta zauna lafiya. Wannan shine shawara ta ga sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.